Daga ciki hadda rabon gado, daga ciki hadda maganar shugabanci. Cewa dan me gari kamar Kano wanda ke da mata miliyoyi har yanzu ba za a ba hajiya ta zama gwamna ba, ko ba za a ba hajiya deputy gwamna ba? To waɗannan suna nan aji. Dan me za a ce in kayi aure matarka za ta fita sai ta gaya ma? Dan me kai kaɗai kake da haƙƙin saki, ita ba ta sake ka ba? Dan me asu rabon gado za a ba namiji biyu a ba mace ɗaya? Dan me za a ce mu za mu su za su dinga za hijabi, mu ba ma sawa? Duk waɗannan suna nan tili. Ita kuma shari'ar ake ƙalubalanta. Dan me ɗa zai uba zai takura wa ɗansa ya tafi makaranta? Dan me za ka gaura ɗanka mari? Dan me za ka yi masa ladabi? In ya kai 18 kawai ya kwashe kayansa ya tafiyarsa. Wannan shari'ar ake yaƙa. To waɗannan matakai guda biyar: faɗa da Allah, faɗa da Ƙur'ani, faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa da sahabbai, faɗa da shari'ar musulunci. Yanzu kun ji wani jawabi da ake kwanan nan, suna ƙoƙari wa Amurka su sawa arewacin Najeriya jihohi 12 da suka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ana yunƙurin sa musu takunkumi. Wai takunkumin shine mu 'yan Hizba da muke waɗannan jihohi 12 muna takurawa jama'a. Mu ce wannan yana shan giya a hana shi, wannan yana zina a hana shi, wannan yana luwaɗi a hana shi, wannan zai yi auren jinsi a hana shi. Wai wannan takurawa ce. Kuma a ce wannan ya zagi manzo Allah a kama shi, wannan ya zagi musulunci a kama shi. Sun ce ai duk duniya ba inda ake takura mutane akan musulunci kamar yadda muke yi. To da haka wannan abin ya kamata a hana shi. In kuma gwamnoni ba su hana ba, to ainihin za a sa musu takunkumi, duk wani taimako da suke samu daga Amurka za a dakatar da shi. To in wannan ya tabbata, kaga wani sabon ƙalubale ya taso. Wani sabon ƙalubale ya taso. Tun yanzu kwanan can baya sai da muka kori ƙungiya ta fi 30. Ƙungiya ta fi 30 wanda duk ku san sunansu ba a Kano, waɗanda suka karɓo taimako da ƙasashen Turai da nufin za a taimaka matasa ko da koyar da sana'a ko da ba da ilimi ko da tallafi, amma a ƙasa suna yaɗa jinsi. Shi za ka ji an ce domestic violence, to kaga magana aure ke. In ka ji an ce domestic violence, ana nufin ɗa da mata, yaro da mace. Ma'ana yaronka da matarka kana azabtar da su. ‘Ya'yanmu wai suna shan wahala, matanmu suna shan wahala. Ya kamata Amurka ta zo ta ceci ‘ya'yanmu daga hannunmu, ta ceci matanmu daga hannunmu. Ta kaga muna cikin hatsari, ko ba ma ciki? Amma wa makaru wa makar Allah, wa ya aballahu illa an yutimma nurahu